Assalamu alaikum warahmatullah. To, wata sabuwa tsakanin Niger da Nigeria. Niger ta ce Nigeria tana ajiye sojawan ƙasashen waje don a kawo mata tarzoma. Cikin bayani da muka gani wanda ministan harkokin waje namu na Niger, Bakary Yaou Sangare, ya kirawo Chargé d'Affaires, wanda ita ce take aikin ambasadar kin Nigeria a Niger, ya kirawo ta ya yi mata magana abun da ƙasar ta Nigeria take. Cikin bayani, ministan harkokin wajenmu ya ce da sunan hukumar Niger ba mu ji daɗi ba da abun da Nigeria take. Bayan cewa duk da Nigeria ta nemi ta haɗa baki da ECOWAS a kawo mana hari, amma duk da haka da Nigeria ta so a maido alaƙu, Niger ta riƙe wannan mutuncin. Har shi ne daga baya muka gani hafsashen sojawan Nigeria da ya zo kwanakin baya cikin Niger ya yi magana, ya ce ya zo ne Niger don a gyara. Niger suka ce suka ajiye wannan maganan, aka sasanta na cewa tarihi wanda yake tare da waɗannan ƙasashen guda biyu, muna neman a manta abin da ya wuce baya a gyara. Amma abun mamaki kuma sai muka gani da cewa a cikin Nigeria sun bari an zo an aje sojawan ƙasan Faransa a bakin iyaka da Niger, wanda ake so a kawo ma Niger wani tarzoma, a kashe 'yan ƙasa ko a je a buge bututun mai namu na Niger dan dai a ɓata tahiya. Kuma dan in an yi wannan har-haren kenan, 'yan ƙasa za su ga kenan CNSP ba su aiki, ba su iya kare ƙasa. CNSP suka ce ba su ji daɗin wannan munafunci da hukumar Nigeria take ba, da haɗa baki da hamma da wasu mutane na wancan hukumar ta Bazoum kenan, wasu ta yi ministori ko 'yan siyasa na hukuma na Bazoum da suke zamna a cikin Nigeria, ake haɗa baki da su ana kawo ma Niger tarzoma. Abu ne wanda Niger ta ce gaskiya bai kamata Nigeria ta ci gaba da haka ba, kuma dai kam in ba su tseda ba, ita ma Niger za ta ɗauki mataki don ta kare kanta na bisa wannan ci amana da 'yan siyasar Nigeria suke yi. Mu dai zan mu ce abun nan da ake yi babu daɗi. 'Yan Niger kullum muna riƙe amanan 'yan uwantaka, amma 'yan siyasar Nigeria kullum suna nuna da cewa su ba ɗiyan goyo ba ne, su mutane ne wanda sun sai da kansu, a zuciyarsu ba abun da ya dame su kamar wani abu da za su sa hannunsu. Allah ya kiyaye mu daga sharrin su, daga sharrin duka mai kawo mana ko kuma mai neman kawo mana tarzoma a cikin Niger. Sai muka gani ƙasar Chadi. Ƙasar Chadi ta ce ta ba sojawan ƙasar Faransa kwana 40 su kwashe sojawansu kuma su kwashe kayansu su bar mata ƙasa. Wannan cikin tahiya ne wanda shi shugaban ƙasan Chadi Mahamat Itno ya ce shi ma yanzu shi ne zai ɗauki nauyin kanshi, sojawansu su ne za su kare ƙasansu kuma su kare mutanensu. Muna fatan wannan ba kawai ɓadda sawu ba ne da Faransa take yi, tun da daman tana neman ta canza tahiya, ta nuna da cewa ta kwashe sojawa, amma a da gasken ba ta kwashe ba. Muna fatan cewa wannan a da gaske ne shi shugaban ƙasan Chadi yake wannan tafiya. Tun da yau idan aka ce cikin Chadi babu sojawan ƙasar Faransa, mu ma ga Nijar abu ne wanda zai rage mana wannan tunanin na cewa wani hari yana iya zo mana daga ƙasar Chadi. Amma abun tambaya a nan shine, tun da yanzu Nijeriya ta ba da kai, Tinubu ya yarda ya zama karan Faransa, yaya ne to za a yi? Sojawan nan na Faransa daga ƙasar Chadi an kwashe su ne a kai su Nijeriya? 'Yan Nijeriya, ku yi hattara. Ko kuma za a kai su Benin, ko kuma za a kai su Cote d'Ivoire, ko kuma za a kai su ina ne ma dai kam, mu dai ƙasashen mun nan, musamman ma ƙasashen AES, su yi nisan taka da dukkan wani abubuwa da yake shahiyan sojawan Faransa. Kuma su ma Chadi muna fatan za su ƙare ƙaƙaf, su kama ƙasansu, su gyara ƙasansu don su da kansu, ba don wai wasu su zo suna yi musu wannan hayaniyan ba, suna yi musu ƙaryan za a cuce su. Ƙasashen AES gaba ɗaya, Mali, Burkina da Niger, yanzu ga nan ita ma Chadi sun kori sojawan Faransa. Senegal tana neman, ita ma tana neman ta ƙoƙarta don ta kori sojawan Faransa. Amma Nigeria, Benin, Cote d'Ivoire, har su Guinea, wayannan ƙasashen mun gani kullum su ƙara karɓan sojawan Faransa suke. Babu alheri a cikin zaman wayannan mutanen nan a cikin ƙasa. Mu dai mun warware, mun wanke hannunmu daga su. Su kuma can wayannan ƙasashen in sun ga sun yarda har yanzu a ci gaba da mulkin mallakan su, su suka sani. Allah ya kare ƙasashenmu, Allah ya kawo mana alheri. Abun da Chad kin nan take yi, Allah ya sa alheri ne gare su, su ƙasarsu, ga mutanensu, kuma alheri ne ga ƙasashe namu na Sahel. Allah ya sa mu dace.